Har makiya sun fara samun hannu a wannan aikin da nake, har ya kai ga za a je a dinga ruɗin ma'aikata, a ruɗe su domin su tsayar min da aiki. Zan san kowaye, kowaye sai na san shi, kuma zan ɗau mataki a kan shi. Ya! Sannu malam, sannu.
Yawwa.
Lafiya malam.
Lafiya lau.
Sannu fa.
Masha Allah.
Madalla.
Yawwa.
Yawwa.
To ga aiki dai muna yi ba hutu.
Kwarai ƙwarai malam, ƙwarai da gaske haka ne.
Dama tun da na ga ban ganka kwana biyu ba, na ce to ko lafiya.
Eh to malam, ai in ka ji shiru lafiya ce. Amma in har tunaninmu zai kawo mu zo wajen ka malam, kai ma ka san ba lafiya ba. Eh.
To yanzu me ke faruwa?
To malam, akwai kwangila ne da gwamnatin jiha ta bani. Kuma na fara aikin nan, gwamnati kuma tana jin daɗin aikin da nake yi. To amma malam, matsalan makiya duk sun birkita min al'amarin, na rasa ma me nake ciki. Shi sa na ce to bari in zo wajenka in faɗa ma, watakila akwai taimakon da za ka yi mun domin Allah ya sa in ƙara wannan aiki lafiya.
To shikenan.
Iyalina.
Haka ne. Wato a gaskiya Alhaji, kana da tarin makiya.
Eh?
Eh. Akwai gajeru.
Na'am.
Akwai wani mai ƙaton tumbi yana yawan sa fararen kaya.
Eh. Na gane shi malam, na gane shi. Alhaji Bashiru. La ilaha illallah. Wallahi na gane shi malam. Kwanan nan 'ya'yan shi wajen guda 5 zuwa 6 haka na ɗauki nauyinsu zuwa ƙasar waje karatu. Malam, Alhaji Bashiru ne, me na mishi? Kuma idan ka ga tsakaninmu wallahi za ka ce uwa ɗaya uba ɗaya miki. Duk alherin duniyan nan ina mishi, me ne mishi? Alhaji Bashiru ne.
Dan duk a cikin maƙiyanka yana da haɗari.
Alhaji Bashiru.
A yanzu haka yana shirye-shiryen ya je kogi ne ya jefa ma asiri. Wato kaga san mu zai ma kenan.
La ilaha.
To wannan duk ba wani abu ba ne. Zan tura ruhanai su je su lalata wannan asirin. Yawwa. Eh.
Malam, a gaya min me zan yi kawai, in Allah yadda zan iya.
To a yanzu dai aiki za a yi babba. Eh. Ana buƙatar kayan aiki.
To malam, ai a shirye nake. A shirye nake malam, ko nawa ne zan bayar. Ko me ka ce in yi zan yi ƙoƙari in yi in Allah yadda malam. Yau ka faɗa min kawai abin da ya dace a yi.
To shikenan.
Yauwa malam.
Yanzu dai ka kawo 500,000.
To malam.
Don wasu kayan aikin ma babu su a nan. Sai na tura wata ƙasar a nemo su. Eh. Yawwa.
To malam.
Ai mu wannan al'amari mai sauƙi ne. Duk inda mutum yake a faɗin duniyan nan za mu sa ƙasa ta nemo mana shi. Kuma duk abin da yake yi za mu gani.
Malam, bari in je in ɗauko maka kuɗin nan. Na gode ƙwarai malam. Na gode, bari in ɗauko. Bismillah.
Da shi ba za a koka ba.
Alhaji.
Eh.
Ka buɗe buɗin motar nan ka ɗauki, akwai kuɗi a leda, sai ka zo ka kai wa malam yanzu ka dawo mu tafi.
Amma Alhaji, ba za a rage kuɗin nan ba? Sun yi yawa Alhaji.
A rage me? Ka san nawa ne a ciki? Ko 200 kuɗin ba su kai ba. Ka ɗauka a kai mishi, sai mun je gida sai mu yi waya in san yadda za a yi a nemo wanda za a ƙara mishi.
Ma Alhaji.
Na kai fa baka da ladabi da biyayya. Wannan malamin kuma ba abun wasa ba ne, ba na wasa da shi. Idan na ce ka je ka yi abu, ka je ka yi, kar mu samu matsala da kai. Ka je ka girmama shi, ka gaishe shi, ka bashi kuɗin nan, ka dawo mu tafi. Na riga na san ka je ka yi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.